Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun baƙin ciki ya faru da mu da kuma abun farin ciki a lokaci ɗaya a lokaci ɗaya. A hare-haren da ƙasar mamaya ta kai, ko kuma ce wanda suka yi haɗin gwiwa da makotanta suka kai hari a ƙasar Yemen, suka kai harin bama-bamai da kuma jirage a ƙasar Yemen a cikin daren nan. To Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, wato mai magana da yawun dakarun ƙasar Yemen, wanda ƙasar Isra'ila ta fito ta tabbatar da cewa ita ta yi assassinating ɗin shi, wanda ta ɗauki tsawon watanni tana yi, amma dai an ce an kai harin bam ne wanda ya ritsa a gidansa. A yanzu yanzu nan cikin daren nan, duk da dai ƙasashen jaridu, wato tashoshin jaridun Larabawa, ba su fito sun sanar ba, mun ga dai Western Media ta sanar, amma na ga wata tasha daga ƙasar China ita ma ta sanar da mutuwarsa, shi yasa muka da rasuwarsa, shi yasa muka kawo muku labari saboda ƙasar China. Mu kuma duk abin da za a ce China, a ce Russia, a ce Rasha, to wa'annan namu ne, mun yadda da tashoshin labaran su. Abdulmalik Alhuti, Allah ya karɓi shahadarsa a lokacin da yake cikin gwagwarmaya. Duk da dai wannan ba shine na farko ba, dama abin biyu ne, ko nasara ko shahada. Dan sun kashe Abdul Malik Alhuti, ba haka ba shi zai sa dakarun mu su tsaya ko kuma su dakata ko kuma su ci gaba ba. Abun farin ciki kuma na biyu, a yanzu nan a hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai Haifa a cikin daren nan, an samu nasarar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu, wannan mai bala'in abin takaicin nan da izgili, wanda yake wa musulmai izgili, yake yi wa kuma duniyar Larabawa izgili, kuma yake wa kai duk da wani musulmi yana jin haushin bawan Allah nan. To a yanzu yanzu nan a har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai, ita ma ta yi assassinating din shi, an fito an tabbatar da mutuwarsa. Saboda haka bakin ciki da farin ciki ne faru da mu, ko kuma mu ce duk wanda ya shahada ma shi ma kansa farin ciki ne, kuma su kuma sai dai su tafi can. Saboda haka mu da mutuwar da shahadar duk ɗaya ne a gunmu, saboda in ma baka in ma duk wanda ya shiga wannan fagen ya san da cewa daman ko shahada ko nasara ne. Saboda haka suna nan suna ƙoƙarin ɗaura wani a cikin daren nan da kuma mai da martani a cikin daren nan na ƙasar Yemen. Su kuma suna nan suna kukan jajar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da yi wa Iran a yanzu a cikin addu'a da ita kuma Yemen, saboda ga baki ɗaya sun baza ƙarfinsu a ƙasashen nan guda biyu, suna nan suna ta ruwan bama-bamai da ruwan jirage marasa matuƙa kala-kala, jirage kai masu matuƙa kala-kala. Duk da Jamhuriyar Musulunci tana ta ƙoƙarin tattare wasu, a ci gaba da yi mata addu'a saboda sun dawo da ƙarfinsu cikin daren nan. A ci gaba da yi mata addu'a, a riƙe tarbi, a ƙara yin addu'a, duk da ita ma tana nan tana ta ƙara mayarwa. To wannan dai shine, Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, saboda haka sai a yi masa.
Kamar yadda kun ka sani, al'ummar mu ta Nijar, cikin ziyarar da muke da muna kai har garin mu ma'aifa, garin Matankari, gashi nan yau insha Allahu za mu shiga mu je mu kai mu ƴan uwa da aminan arziki ƴan ƙasar mu na Nijar ziyara domin isar da wannan sako da muke na muna yi na wayar da kan. Ku biyo mu shiga tare da mu cikin garin Matankari.
Allah ya buɗe taskoki na arziki cikin wannan ƙasa su yalu, kowa ya samu nashi rabo. Ubangiji Allah, magabatan ƙasa ka kai aza su musu kunan kujeri, Allah ka shige musu gaba cikin wannan lamari. Allah ka shige musu gaba cikin wannan lamari, ka taimaka musu, ka ba su nasara kan duk abin da suka sa gaba na alheri. Allah ka tallafa musu, Allah ka yi musu kariya da maƙiyansu na mutane da na aljannu, an farma annabi Muhammad Rasulullah. Duk mai neman ƙasar nan ta zama baya, Allah ka maida shi baya, aka kaskara shi dan girman annabi Muhammad. Albarkaci Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa arham Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita rakata ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لوالدي وإماتنا ولمن سبقنا بإيمان مغفرة أعظم. اللهم ارزق خير محمد نبيك رسولك صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك رسولك صلى الله عليه وسلم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين آديتم مدة والله قدير والله غفور رحيم. اللهم جد عذاب خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. البركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا قدره حقا قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله.
Allah godiya ya nuna mana wa rana kuma ya ba mu lahiya kuma muka samu muka ga juna. To kamar yadda kun ka sani, Nijar ta ɗauki sabuwar hanya wadda kun ga yau yadda al'amarin yake na yana tahiya.
To kuma buƙatar hukumomin ƙasarmu na farko shine haɗin kai. Ana buƙatar duka al'ummar Nijar ya zamanto muna tsintsiya maɗaurinki ɗaya. In mun ka haɗe kanmu, shine zai ba mu daman zaman lahiya. Ita ko lahiya in babu ta, ko addini ma ba zai yiwu ba. Sai da zaman lahiya ne za a samu a addini da kanshi. To kenan ita ce kun ga su kai kira da mu samu haɗin kai wajen ganmu. Haɗin kai kuma yana tattare da dole sai an riƙa yafe ma juna. Dole sai mun riƙa yafe ma juna, lokacin nan ne za mu samu haɗin kai. Tunda duk lokacin da muke gaba da juna, to babu magana haɗin kai. To magana ta gaba kuma, kamar yadda kun ka gani yanzu al'amarin da na tashi tashi hankali, akwai mutane da yawa waɗansu suna zowa su juya ma matasa tunani don su ɗauke su sa cikin wata hanya wadda ba ta da kyau. To kenan waɗannan matasan su ma yana da kyau su gane da duk wanda zai zowa ya juya maka tunani don ka ɗauki wata hanya ta tashin hankali, ba masoyinka ba ne. Babu yadda za a yi masoyinka ya zo ya baka huta ya ce ka ka kunna gidanku, shi yana son ka ne. Babu soyayya cikin wannan. Muddin mutum ya zo iske ka ɗauki huta ya baka da sunan ka je ka sa ma gidanka, to babu magana soyayya wannan, babu magana soyayya. Kenan dole shine muke kira da matasa a kiyaye, a kiyaye. Mutane da yawa suna iya shigo ku da wasu maganganu, ana iya shigowa ta hanyar siyasa, a zo da hanyar siyasa don a yaudare ka a saka cikin wata hanya. Wani yana iya zo ma da hanyar ta ɓangaren addini don ya yaudare ka ya saka cikin wata lala hanya. Wani yana iya zowa kuma da hanyoyi mabambanta kamar na ƙabilanci, ko ya nuna ana musguna muku, ga yadda za ku yi don ku tashi ku tada rigima. To duka waɗannan abubuwan yana da kyau mu matasa mu kiyaye su. In kun ka diba yanzu ƙasar mu, matasa sun fi komi yawa ciki, kuma matasa su ne arzikin ƙasa. Kuma duk wani abu da ake shirin yi dole sai matasa. Ƙasar yau waɗanda ke gabanta gobe ba su ba ne, gobe matasan da annan dole cikin hannunsu ne za ta komowa. To kaga in ba a ɗauki hanyoyi na kiyaye wasu abubuwa ba, kenan abin gurɓata ta tahiya ne take, ta tahiya ne take yi, ba a san inda za ta tsayawa ba. Saboda haka kuma da magana ƙabilanci kowa ya guje ta. Maganar ƙabilanci kowa ya guje ta. Shugaban ƙasa na kowa na, babu ruwan shi da wata ƙabila. Shi abin da yake buƙata kawai haɗin kai ma al'umma, a haɗe kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a yi ma ƙasa aiki. To kuma shine muke fata da dukkanin al'umma. Allah dai ya saka da alheri. Mun gode sosai, mun gode ƙwarai da wanga tarbo da kun kai mana insha Allah. To.
Farin ciki ba kaɗan ne muke ta da shi, saboda tun cikin wannan hali da aka shiga tsaye na muke ga faɗa ma Allah muna buƙatar mu ga wannan abu aka shiga ciki an hita. To kuma wallahi alhamdu, roƙon da muka yi ma Allah ya karɓa muna, saboda an dawo cikin farin ciki, dawo kuma za ta amfanin Nijar gaba ɗaya. Saboda ni muna fatan za a samu haɗin kai da sauran abubuwan da ba su da daɗi. Kuma addu'a ba bari za mu yi ba, muna nan muna ci gaba da yin ta bisa ga a samu nasara kan abin da aka nufa na alheri.
Wace shawara za ku ba kaman uwaye waɗanda yanzu ɗiyansu suke cikin wanga hali?
To shawarar da muke ba su dai a taƙaice dai, ita duniya buƙata ba ta biya cikinta. Wanda duk kuma ya ce zai zalunta dan uwan shi musulmi, to ya tabbatar ba alheri bai gare shi duniya lafira. Na ɗaya dai ba kwanci hankali, kai kanka da katar da fitina, sa'an nan abin da yake nema kuma ba za ka same shi ba. Kuma gashi za ka kasara ƙasarka, kuma za ka ci amanar mutanenka da suke tare da su. Akwai ma'aikannanka, akwai yannanka, akwai ƙannanka cikin wannan ƙasa, kuma ka koma da ba ka kirshe kana neman hidda rayukan mutane kan abun da ba za ka amfani da shi ba da duniya lafira, dan ba za ka ci nasara ba kan wannan abun.
Wani farin ciki kuma wani saƙo za ku isar da ma'aikantanmu da suka tarbi ɗanku hannu biyu bayan ya baro wancan ƙungiya ya dawo cikin mu?
To wallahi irin farin ciki na muka na ganin sun tarbe shi hannu biyu bai da iyaka kuwa, ba ma mu kaɗai mu muke duk gudan Matankari ma kuwa.
A can da an yi ta magana cewa an tallace mu ko ina, dan Matankari ne, dan Matankari ne. Yau kuma walillahi alhamdu ya dawo da cewa ƙasar shi, ya dawo cikin ƙasar shi kuma da farin cikin, kuma har da sunan Matankari zai ta masa kyautatawa. Kenan kai ga farin cikin bai yana da yawa. Wannan ai kuma inda mun yi baƙin ciki an ce mu dan Matankari ne, dan uwanmu ne, gashi nan kaza kaza, kuma ga mu cikin wani ciki cewa ai dan Matankari ne kuma ya dawo, kuma gashi ya shiga cikin harkar ƙasa. Kenan wani alhamdu muna godiya da wannan, da samun wannan dama da Allah ya muna, don saboda wannan al'amari na Allah ne. Masha Allah, baraka.
Shekaru nawa da kuka ga ɗan uwanku ya dawo cikin ku, cikin wani farin ciki ne kuka samu?
Mun gode, Allah saka masa da alheri. Da ya rera da shi har ya amince ya shigo Nijar, wallahi mun wa Allah godiya. Kuma mun kwan cikin farin ciki sosai.
Farin cikin da kuka samu kanku ciki bayan shekara da shekaru dawowa ɗanku gida.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun yi farin ciki ƙwarai. Daɗin da mun ka ji ba shi musuntuwa. Kowa da kowa ya ji daɗi duka, duk kowa da kowa ya ji daɗi. Duka kowa da kowa ya ji daɗi, alhamdulillah. An yi murna ƙwarai wallahi, mun gode ma Allah sosai.
To wace addu'a za ku yi ma gwamnati da kuma godiya da za ku musu da ta karɓi ɗanku hannu biyu bayan ya dawo?
A insha Allah godiya, addu'a kullum muna ta yi. Kullum muna ta yi ba ta ƙariya addu'a da rai da ranar ka ta yi muka. Mun gode ma Allah ƙwarai, mun ji daɗi ƙwarai, kuma mun yi mishi godiya ƙwarai. Ya mun ji daɗin shi ƙwarai wallahi, mun gode man ga iko nashi sosai. Iko dai da muna ga aiki, to mun gode mishi ƙwarai wallahi, mun ji daɗi ƙwarai wallahi. Allah shi mai albarka. Allah sa kuma in ci gaba. Allah ya tsare shi kare su duka, duk gudan ma'aikata kai Allah ya tsare su kare su duka.
Shawara da za ku ba sauran uwaye waɗanda ɗiyansu suke cikin tsohon halin da ya baro da kira wanda za ku
A to wannan ya kamata kowa shi kira, kuma ba kiran ba shi a buga shi, addu'a. Addu'a ita ce gai. Addu'a ita ce a gai, inda duk mutum ya sa addu'a dai ko da yaushe ba shi washiwa, ko da yaushe ta addu'a shi kai sai Allah shi karɓa. Shikenan sai Allah shi baka biyan buƙata. Wannan addu'a ya kamata su ta yi. Addu'a ya kamata su ta yi. In dai kira wannan kana kira, amma dai addu'a da ta yi, addu'a ya ta gaba. Insha Allah addu'a ita a gaba, ita dai ce.
Allah ya nuna musu.
Amin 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 summa amin. Allah shi nuna mu duk wanda adda da'ira haka na Allah, to shi nuna mishi ga rana. Tabba hakikan da ga rana kan ba ta musultuwa. Wallahi mun gode ma gwamnati ƙwarai. Mun gode ƙwarai wallahi. Alhamdulillah.
Kun ga kyakkyawan tarbo da muka samu cikin garin Matankari, inda iyaye da tsohi da aminan arziki sun ka ji daɗi kuma sun ka yi godiya ma shugabannin ƙasar mu a kai insha Allahu. Nan za mu cewa Matankari bayi bayi.